Masu kallo, Assalamu alaikum. Kamar ko da yaushe, sunana Sana Ismatazu a cikin shirinmu na Duniyar Fitila. A yau muna tare da baƙonmu, shahararren marubuci, matashi, wanda ludayinsa yake kan dawo ake kuma damawa da shi, wato gwarzon Aminiya Daily Post. Kada yana cika ku da surutu. Mubarak Idris Abubakar, wanda aka fi sani da Real Dakta, ko kuma in ce muku Dakta Mubarak, ku kasance tare da mu domin jin yadda hirar tamu za ta kasance. Malam Mubarak, barka da zuwa. Fatan mun sami ku lafiya. Masha Allah. Ko na ka san da yanzu masu sauraro hankalinsu yana kan mu gaba ɗaya don jin cewa ga mu tare da baƙonmu. Kuma dai babban burin su ji shin wane ne wannan Dakta Mubarak ɗin?
To jama'a, assalamu alaikum. Ni dai suna na Mubarak Idris Abubakar, wanda aka fi sani da Dr. Mubarak. An haife ni a garin Kano a bayan da secondary school na duka da jihar Katsina. Makarantar koyon aikin lafiya da ke kuma da kuma aka dawo ci gaba da gwagwarmaya na rayuwa.
Kenan dai daktan ba na kogi ba ne, na gaske.
Ni ba da lafiya da gobe.
To Malam Mubarak, ya aka yi aka samu kai a duniyar rubutu da ma marubuta?
Kusan kowa akwai kaddararsa ta rayuwa. Duk abin da ka tsinci kanka a ciki, dama yana cikin hukuncin kaddara. Ni ba zan iya cewa ma na yi tunanin zan zama marubuci ba. Abin da na sani kawai shi ne ina son karatu. Dan ni na ba karatu gaskiya, ko lokacin da na shiga cikin sa na yi wasa ban yarda da wannan ba, na gwammace nemi littafi da gida tun ana hana ni. Zan ɗauki littafi da sashi a tsakiyar ɗakin gida in yi karatu. In na jima mun karatu saboda ta hana ni gaskiya.
Ka sai dai kana cikin masu laɓewa su
Yawa, sai in laɓe. Idan na gani littafi ya mun daɗi, zan shiga ban ɗaki gaskiya.
Au, amma ban ɗaki?
So zan shiga ban ɗaki, zan shiga ban ɗaki, a nan zan ci rabin karatu na. To a haka dai a haka kawai sai mutum na sha'awar. Sai ce bari na gwada. Sai na ɗauko, sai na fara gwadawa. Akwai wani aboki na, Muhammad Ahmad Ilyasu. To kusan tare da shi muke karatu. Classmate ɗina ne. To wata rana muna da sai nake ce masa, ni fa ji nake kamar zai iya.
Au, kamar ne ma.
Eh, sai ya dariya, sai ba wani. Sai na ce masa wallahi na ma ɗan fara rubuta, bari in baka maka. Ina sana a lokacin kamar peji biyu ne ma na rubuta sai na ba. Yana duba sai ce kuma kamar za ka iya.
To kuma shi edita ne ko kuma ya?
A kawai aboki na ne da yake dai karatu. Shi zai samu mana littafi, in ya samo zai zo ya hana mu, in na karanta zan bashi, haka ni ma idan na samu zan bashi. To kawai kin ga tun da muke wannan bayan da wanda zan shawara sai shi. So irin bashi a matsayin sa na karanci wanda muka saba da shi na bashi ya sai amma ya na farko kuma da farko abin da ya fara cewa amma farko wallahi farko wallahi. So irin dai wannan, so da dama an sha kama ma a makaranta don ko bai ba.
Sai karatu.
Sai karatu ya da sauransu. Sai aka zo aka ɗan fara gwadawa. Kadara ta raba wuri a makaranta, iya nan iya nan.
Kamar a wace shekara ka fara rubuta cikakken labari?
Cikakken labari. To ai tun da na fara rubutu, in dai na fara rubutun littafi ba na ajiye shi sai na kai ƙarshe.
Sai ka kammala.
Sai na kammala shi. Kuma kin san duk wani marubuci, ba sani ba ko ni, amma in dai kika ɗauko kika fara rubutu, kina rubutu kafin ki kai ƙarshen littafin na ajiye wani labarin da rubutu ko wanda ke cikin wasu ɗinta. Kina gaya da wannan littafi ko wannan.
Saboda dai abin yana rai.
Yana rai.
Buri kuma a yin, a yi a wuce
Lokacin sai dai mu ci kawai, mu sha, mu yi wasa kawai biyu.
An gama.
Babu tension na rayuwa, babu magana ta.
Kana so dai ka ce yanzu tension yana hana marubuta rubutu?
Yana hanawa. Abubuwa, amma rubutan mu da yawa, akwai ideas da yawa a kansu. So amma abubuwa na rayuwa ya hana su su zauna su yi rubuta shi.
Amma kuma ba ka tunanin wani abu ne yake kawo hakan?
So, rayuwa ce. In na ce rayuwa yana nufin lokaci. Ba za ki haɗa lokacin da na yanzu. Yanzu nauyi ya yi yawa. Laifi kana da nauyi nan da nauyi can. So ba ka da lokaci da kawai za a ce kai tsaye kawai ba ka da komai kawai kawai. Ban tunanin gaskiya akwai wani marubuci yanzu da za a ce kawai shi kawai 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 mutum nan zai zauna ba shi da wani abubuwa a sani gaskiya.
To masha Allah, Mubarak, daga fara rubutu zuwa yanzu ka rubuta littattafai kamar guda nawa?
To, Ba zan iya cewa ga shi ba gaskiya, saboda kullum rubuta kake ake, wani ka buga, wani baka buga ba, wani sai dai ka rubuta ka karanta abinka. Ni wani ma sai dai na je ina binciken irin Gmail ɗina, sai ga shi na rubuta littafin nan.
Kawai dai yana ajiye.
Yana nan a domin a wancan lokacin na ɗan yi na rubutuka ba wai da yawa ba. Amma ni da na ji maganar nan sai na ce da na sani.
Hakan kai.
Na yi ta yi, na yi ta yi, saboda wallahi sai da na da ba na iya rubuta su. Ga su nan dai a jiya amma na kasa rubuta su.
To Allah ya ba da iko. To kuma kwatsam sai muka tsince ka a duniyar. Shi kuma kana rubutu. Shin tsakanin rubutun da littafi da kuma rubutun fim, wanne ya fi maka daɗi, sannan kuma wanne ne ya fi wahala?
Rubutun fim ya fi sauƙi. Na littafi ya fi wahala. Domin za a kawo miki misali littafi na ɗaya, na biyu, na uku a dunkule har zuwa na huɗu da muke da. A ce ki dunkule shi ba a fim, kin gane? Yanzu aka kawo aka ce ki karanta, in fa kika karanta ba bi za ki tun daga na ɗaya, na biyu, na kawai za ki focus akan idea labarin. Da kika focus akan idea labarin, ki ɗauki main point ɗin da za ki zo ki cikin labarin. Wani ma ga littafin kawai zai ce ya gwammace kawai littafin da ya yi ga labarin.
Kawai sai ya ɗauka
Kawai ita ga masu saboda ɗaya ɗaya rubutun fim screenplay. Dukkan labari idan ya samu screenplay yana da ko ai dole sai ya faɗi. Dole sai ya faɗi. Domin shi screenplay ne wani ta hanya ce wanda ne ya kasance koyaya ɗan kallon ka ɗauki hankali. Misali yanzu sai kika zo sai aka play da fim. Da aka play da fim sai kin zo wucewa haka sai kika ga an sa fim. To kina tsayawa ɗin nan, wannan sirrin na farko da aka saka sai ya ɗauki hankali. Kin gane? To da ya ɗauki hankali, jira kike a gama shi ko sai ki uzuri. To amma ana gama shi sai aka sako miki wanda ya fi shi. Sai kice to bari in gama kallon wannan sai in gaba. Shi ma ana ƙara sai a sake sako miki wanda kuma ya fi wancan.
An dai riƙe
Kafin ki ankara a fim ɗin ya gane. To idan aka ce ba a samu wanda ya san ki ba da wannan, kin gane? To fim gaskiya yana faɗuwa. Dan kallo baya iya juriyar wani a fara gina labari da abin da ba zai iya kallo ba har sai an tafi sai sana'a ba za a gama kallo. Ka buɗe labari, ni a kullum na fi gane ka buɗe labari da abin da zai ɗauki hankali ko mai kallo ko mai kallo da zai hana shi motsin har sai ya san menene a gaba. Amma kada ka ce za ka fara misali, ni misali ban yarda da labari ka buɗe shi ba an haifuwa ne a gari kaza, ya taso kaza, ko kuma suna yara sun je makaranta, baya ɗaukar hankali.
Kamar ba da tarihin kai kenan.
Baya ɗaukar hankali.
To Malam Mubarak, daga fara rubutu da harkar fim zuwa yanzu, wani irin nasarori aka samu na rayuwa?
Gaskiya alhamdulillah an samu nasarorin da har kullum nasarorin ake kirgawa. Because ni da san
Ka san wani kirari na ji ana ma Mubarak in ya shiga gasa baya faɗuwa.
Ya taɓa faɗuwa wannan. Ina faɗuwa, to amma kuma ita ma faɗuwa nasara ce. Suna cika baki a gurin haka domin Allah yana mun abu da ban taɓa tunanin zan same shi. Ba wai kuma dan na iya ba, ba dan rubutu ba dan na gaje shi. Kan zuriya ku babu wanda yake rubutu, babu wanda ya san za a yi ko kuma na ƙirƙirar labari ko so abin da na sani shine kawai in dai rabon ka ne ko yaya, in dai rabon ka ne kawai za ka samu.
Rabon kwaɗo aka ce
Yawwa, baya sama. In na samu Allah ne, in ban samu ba Allah ne. Bawa ba zai taɓa mutuwa ba sai ya gama cin rabon sa da rayuwa. Ba za ka ci rabon wani ba haka wani ba zai ci rabon ka ba. So ba wai akan rubutu ko akan komai na rayuwa, ni ina yaban kaina a wurin Allah. Domin duk abin da ya same ni kawai Allah ne. Duk abin da na gano kawai.
To masu sauraro, kun dai ji sirrin nasarar Dr. Mubarak. To Dr. Mubarak, bari mu gangara, shin ya labarin soyayyarka da jarumar fina-finan Hausa Jamila Umar Labo? An ce ka ce idan bata aure ka ba za ka zauci.
So tun da kin mun wannan tambayar, gaskiya zan faɗa ƙarya.
A'a, gaskiya za ka gaya wa masu sauraron mu mana.
Gaskiya ina son Jamila.
Allah ya baka Jamila na Jamila.
Ina son Jamila gaskiya, duk wanda ya san ni ya san ina son Jamila. So kuma wanda ni ina da wata ɗabi'a, in dai ina son abu kawai ko ban same shi ba, abin da nake so sai na bi hanyar da zan bi na san ina son shi. Ina nan ba ki tarihin yadda Jamila ta sani. So yana ga wani abu ne wanda yake mun dariya, wanda kuma har yanzu bana da na sani because
Ka ci burin.
Yes, ta san ina son ta kuma har yanzu. Ba dan kada ku wata magana.
A'a, ka dai faɗa ta ci. A yanzu kamar sako ne za mu isar.
Ba dai kan faɗi wata magana a ce na wannan ba, da sai in ce kawai ya shi.
To an yi shiru a barka za cikin gashin ta.
Amma na son Jamila.
Ko? To Allah ya baka Jamila da Jamila.
Ko ban same ta ba, Allah ya bani ikon kawai na son Jamila.
To Mubarak, yaushe za ka yi aure?
To, da aure da mutuwa lokaci. Kuma abin da na fi tsana shi ne da gani da zai faru. Because abin yana taɓa mun
To ni ma yanzu na yi laifi kenan.
To, ya zan yi? Amma ina son aure gaskiya. Ina son aure, ya kamata a ce zuwa yanzu ma na fara ganin yara na, saboda ba ƙorafi zan yi ba, amma na fara gajiya da hidima da yaran su.
Gajiya?
Kullum a sai.
Haifar ake kuma sun ƙi su ƙare.
Ba ƙarewa ba, ni na bai zo ba.
Naka bai zo. To kuma ba ai kamar tanadi ne kake, yadda kan riƙi ƴaƴan wasu ai haka za a riƙi naka.
Ba wannan nake kalla ba, ana so in ce ni ma yau wannan jini na ne, ina jin da nesa ina ne. Kawai wannan magana da ke mana yanzu ba da yana da dauriya ba zan yi rubutu a wurin.
Ai na ga ma idanunka sun kawo ruwa, alamun za ka yi kuka, kuma da ka ɗan yi da ya fi ƙayatar.
Ai babu da shi ya sa. Ya ga yanzu.
To Mubarak, yanzu a ce za ka samu wata dama a cikin duniyar rubutu da marubuta, shin wanne irin abu kake ji a ranka za ka cimma shi wanda kake tunanin zai iya kawo wani babban ci gaba a tsakanin marubuta gaba ɗaya?
To har kullum abin da nake gani idan zan samu dama ko kuma idan zan yi kira ga wanda suka samu dama shi ne, na da abin da za su yi na rayuwa su dinga saka marubuta. Domin dai za ka saka marubuta, marubuta wasu mutane da su ganin sa da Allah subhanahu wa ta'ala shi ne kun samu su wannan abu. Sai dai za ka saka su a cikin sabgogin da Allah da ba za ka gama su ba. Za su hango maka nesa. Suna kana zaune kawai za su zauna su kirkirar maka wata duniya, su kirkirar maka matsala, su kirkirar maka hanyar da za ka muka warware. Kin gane? Ni na ganin shi yasa su kan san su cewa gwamnatoci ya kamata a ce su dinga tafiya da marubuta. Wasu ne za su dinga tafiya da marubuta a matsayin mashawarta don Allah ya za a da girma gwamnan jihar Kano a Alhaji Abba Kabir Yusuf ya zuba marubuta a cikin tafiyarsa.
Ko?
Ya zuba su. Kuma shi kansa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ma ya zuba marubuta, in ban manta ba ai a Rama gwamnati ta wasu. To da Allah ina kira ga marubutan mu waɗanda gwamnatocin jihohi suka ba su mukami ko kuma shugaban ƙasa ya ba su mukami. Da Allah kada a je a kwanta. Kada a je a shiga a dinga karɓar allowances. Ana cika ciki, ana cika jaka. Aiki ya kamata a je a yi. Shawara ya kamata a je a ba shugabannin mu gaskiya. Ba wai a je a karɓi allowance a koma gefe ba gaskiya. Idan har mun yarda cewa mu marubuta muna da takobin da za mu iya canja zamani, mu kawo sauyi a ƙasa da jihohi da wasu abubuwa da suke faruwa, to ya kamata a ce mun samu wannan mukamman gaskiya mu amfani da wannan damar domin ba wanda suka ba mu wannan shugabanci shawarwarin yadda za a kawo da sauƙi gaskiya. Domin da yawa akwai sun samu damar mutum ko sun koma su ce su kawai da ka samu ka kuɗa wannan kawai shi ke nan kai ma kin sani.
A'a, ni ban sani ba.
A kin sani ba. Ya sa bayan kyamara da muka ce.
To masu kallo tare da sauraron mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin mu na Duniyar Fikira, inda a yau muka kawo muku baƙon mu Mubarak Idris Abubakar, wanda aka fi sani da Dr. Mubarak, gwarzon Aminiya Daily Trust, kuma na Jamila na Gudu, sannan marubucin fim ɗin nan na Laure. Sai mun sake kasancewa tare da ku.